بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيد الأولين، اللهم صل على سيد العابدين، اللهم صل على من لا نبي بعده أبد الآباد. يا صمد يا فرد يا قديم يا دائم يا واحد يا واحد. Allah muna roƙonka ka taimake mu, ka kama muna, ka iya muna, ka shiga muna gaba, ka lamunce muna, ka tsare mu ga talallabiya halce ko ta aikatawa, ka biya kai mu samu yi gam da katar da muwafaka da abin da a daidai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار واحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله السميع العليم البصير من شر الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم على النور المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وآله الغر الميامة والصحاباته الأكرمين ومن والاهم بإحسان ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام, Allah mai kowa mai komi ya ara mana dama da lokaci don tunatar da junanmu game da abin da ke faruwa da duniya da abin da zai faru, ya zama darasi da gisna da wa'azi gare mu. Allah maɗaukin sarki ya ce mutane kala biyu ne, don haka man kana yuridu hayatar duniya wa zinataha, duk wanda yake duniya da kuma a ci a fole a more da adonta, a gidaje masu kyau, motoci masu kyau, kawai a faɗi abin da aka so shine a gabanai, bi an asarra ala shirki, shine wanda ya doge yana shirka, to shine wannan ya zaɓi wannan. Wakila an ce hiya bil mar'ataini, a cikin masu riya, nuwaffi za mu cika mai ilaihin a amalahum, aiki ne yadda ya kaso, ai jaza'a ma amilu, sakamako abin da yayi min khairin ka sadaqatin wasilatu rahim fiha, za mu cika mai, amma bai da wani abu can lahira. Bi an nuwasi'a alaihim, mu yalwata gare wa rizquhum, arziki ne, wa hum fiha, wanda yake duniya a gabanai za mu yalwata mai cikin duniyar in mun ga dama na koshi, don wa inna lana lal akhirata wal ula, da duniya da lahira duka Allah cewa namu ne, duk wanda mun kaso to shine za mu yi mu wannan. Irin wannan mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tadda sayyidatina Aisha, ana ganin kamar ita take da fadanci, tunda ita ce manzon Allah aura tana budurwa, amma dukansu saura ba budura ne ya aure su ba. To ga ta kuma ya aure tana ƙarama, ya aure ta tana da shekara 8, ya yi zaman shekara 10 na aure da ita.
Ma'ana yana da shekara 18, ko da taras shekarunta 18, su a shekarunta. To wannan shine sun ka turo ta, Sayyidatuna Aisha ta zo wajen shi ta gaya mai cewa kowane basarake ‘ya'ya ne suna jin daɗi, mata ne suna jin daɗi fiye da sauran game gari, amma mu ga muna matanka sai mu zauna wani lokaci a yi kwana kusan nawa ko abincin ba ba, dabino na kowa ka ci sha ruwa. To saboda haka shi yasa muka to mu haɗa ma don ka san da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta ga mai magana sai ya ce mata, ya Aisha, wallazi nafsu Muhammadu biyadihi, na miki rantsuwa da sarkin sarakuna wanda rayuwar ikon ran Annabi Muhammad yake ga iko nai, law sa'altar duniya, da na ce ma Allah na roƙai duniyan nika so, wallahi jibalar duniya, duka duwatsun duniya, la a jarabi, da an mai suwa min su zahaban su zama zinari. Inda duniyar ta ni zo gabana nisa, to da na roƙi Allah duk duwatsun duniya su zama zinari gold garan, kuma a mai suwa min su la'ajar wannan lokacin da ni roƙa, a sa mala'iku su fake, kowa bai da damar ɗiba ko shi wani abu, inda ina son duniyar. To ba shine gabana ba. Don haka ki sani, la tambagi duniya li Muhammad wala li ali Muhammad. Duniya ba ta kamatuwa ga Muhammadu ko ga family dinai, ba ita gaba ne ba. To ya ga mata wannan, sai aka turo da aya mai makamancin irin wagga: ya nisa annabi, ya nisa annabi, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad dara al-akhirati wa inna Allaha adda lil muhsanati minkunna ajran azima. Aka saukar da wannan ayat ta kama mu bayan wannan magana da Annabi ya gaya musu. To kuma ga magana Allah ya shiga cikin ta. Ya ce, ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, in kun zama duniya da kuma jin daɗin ta a gaban ku, fata'alaina, ku karkato ku yo kusa, umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, in ji da ku daɗi, yi muku kyauta, sai a rabu rabuwa mai kyau, ba rabuwa na zage-zage ba. Ku je ku biɗi masu duniya in shine a gaban ku. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, in ko Allah da manzo ne, wa dara lahirati, da gidan lahira shine a gaban ku, to wa inna Allah adda lil muhsanati minkunna ajra azima. Allah ya tanadi da gare ku tanadi wanda ya kamata. Kuna first lady nan duniya, kowane mumini ana cewa ummahatul mu'minina yana bayan ku. Yan je lahira kuma ku ne first lady, kowa yana bayan ku. To sai suka ce mun zaɓi Allah da manzo ne. To wannan shi na nan ga an ka ce akwai waɗansu waɗanda suke duniyar ta a gabansu. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinata, duk wanda yake shi ko duniya da adonta a gabanai, to nuwaffi ilaihi, in mun ga dama muna cika mai mu bashi duniyar, amma wa ma lahu fil akhirati min khalaqin, bai da wani rabo. Can wata aya ta ce man kana yuridu alhayata ad-dunya ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nasha. Can wata aya waga kuma yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, to za mu cika mai, wahum fiha, sai zama la yabkhasuna, ba a tauye mai, yanqusuna, ba a tauye shay'an komi. Ulaika allazina, su ne waɗannan da suke laisa lahum bil akhirati, ba su da wani abu da suka jira ko rabo lahira, illa nar, sai wata irin wuta, ita ɗaya suka jira. Duk wanda yake duniyar ta, kai da kanka sa akwai inda ita a gaban su, ya za a yi je su same ta? Ba su magana wani abu, suna ganin rayuwar in babu ita duniyar babu wani abu. To wanda duk hakan ga babu abin da yake jira lahira sai wuta. Dole na wa man lan yubali min ayi abwabin atahu rizquhu lan yubali Allahu min ayi abwabi jahannama tudkhiluhu. Manzo Allah ya faɗa ce duk wanda ya ce duniya bai kula da inda arziki ya to mai hikama, To shi ko lan yubalillahu, Allah bai damuwa da min ayi abwabi jahannama, ko wace ƙofa ta jahannama tudkhiluhu, Allah na shigar da shi cikin kohohinta guda bakwai da aka gare ta. Duk yadda ka zama ka zan lauje komai ka kama haki, to kai ko kowace ƙofa cikin ƙohohin wutar jahannama Allah zai shigar da kai. To ba a zama haka nan, ai in wani aji duniya a ga wa'in mina za su bi umarni, wa'in mina za su saba. In ba haka ba ai da yi sai a zuwa mutane yadda an ka aji kakanku Adamu aljanna, kuma da yi cikin aljanna za a yi kuma nan za ku zauna. In haka Allah haka yake son gani. Kamar yadda an ka hana mala'iku su ci, ba su ci, la yakuluna wala yashrabuna wala yankahuna wala yarkabuna wala yastarihuna wala yanamuna, to kuma sai Allah ya daura ku ku zama kan haka. Mala'iki abu bakwai bakwai ko guda mala'iki bashi bai ci balantana a sha, bashi aure balantana a hawa abin hawa, bashi ɗaura tuha, sannan bashi kwana kuma bashi hutu. Abu bakwai ɗin ga duk mala'iki bai yin su. To in Allah ga dama kuma sai ku zauna duniya, in dai ci maka ne da ci shine aka sa kuna ta matsala, sai Allah ya bar ku haka ku zauna duniya ba ku ci ba ku sha, ku ci gaba. To amma duka ba nan na ba, duk wannan bisa ga jarraba ne. An kawo ka duniya don a jarrabce ka cikin abinci, a ga wane na zaka taka tsantsan, don a gani cikin magana wace ta zaka yin taka tsantsan, za a gani cikin kallo wane na zaka taka tsantsan, ko wane na wane zaka wake dokar Allah. To shine ma'ana ai zaman duniya. Wasu indal imtihanu yuhanu aw yukram, lokacin da an kashe jarraba za a ajiyewa, wasu za su ci jarraba, wasu za su faɗi. To wanda ya samu maki sai a sa mai, wanda ya faɗi shikenan, ba a ɗauko na wani, babu ruwan Allah da ƙabila ka da inda ka hito. Da ana kula da wannan, to da su Abu Lahabi, Abu Jahali suna a Qurayshawan dangin manzan Allah, amma kuma kaga irin yadda aka yi da aka yi ƙarshe da su da shi. To saboda haka laisa lahum fil akhirati illa an-nar, ba su da wani sakamako sai wuta. Wa habida, duk abin da sun kai kuma ya lalace. Badala, yadda mutum ya shigo musulunci duk abin da yayi an maisuwa an gyara ya zama musulunci. Al-islamu yajibu ma qawlu, mumuna ya gyara ya zama lahiya lau. To haka nan kuma in mutum na cikin musulunci ya ridda duk abin ya lalace ko ya yi wasu abubuwa. Ma sana'uhu ai biha ai lakhirati wala sawaba lahu, ba neman sawaba lada. Wa badilu ma kanu ya amalun, abin da ya kuma ya lalace. Afa man kana ala bayyinati.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تكن في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Afa man kana ala bayyinatin, wanda yake yana bisa ga hujja da dalilai, bayanu min rabbihi, daga Ubangiji ne, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ko muminai da suke riƙe da Alqur'ani. Wa yatluhu, suna karanta shi, yatba'uhu shahid, mai shaidarwa yana shaidarsuwa bi sirqihi, da abin da suka faɗi, minhu ay min Allah wa huwa Jibril. Shin wanda haka wa min qablihi, ai kuma gabanin Alqur'anin nan kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa at-Taura, shi ma ya ba da labarin wannan littafi da attahi, shi ƙarin shaidu, cikon shaida ne. Ai imaman, shina shugaba shi Alqur'ani, wa rahamatan, hina rahama, yana daidai halin kamar laisa kazalika, wanda ba shi bisa ga wannan hujja ba irin wannan ba, la ba shi daidai. Ula'ika waɗannan, ai man kana ala bayyinatin, waɗanda suke bisa ga shaida, yuminuna bi, suna imani da shi, ai bil Qur'ani, walahumul janna, su adda sakamakon aljanna. Duk wanda yake Qur'ani qadahu, ya za abin da a cikin Alqur'ani ya bi wannan dokoki, to qadahu ila aljanna, Qur'anin zai ja ka zuwa aljanna. Wanda yake ko wara'ahu, ya bar shi baya ne, to.
To shi kuma zai ja shi zuwa ga wuta. Duk wanda ya bar Qur'ani wara azari baya ne, to ko wuta zai shiga. Don haka wa man yakahur bi min al ahzabi, daga cikin group ɗin kahirai kowane iri na, wa man yakahur, wanda duk ya kahirce bi da alqur'ani, wan naru mau'iduhu, wuta ita amma alƙawalin da aka shirya mai. Wala taku fi miryatin, kai manzo Allah kakka zama cikin shakku, shakka kakka zama cikin shakku minhu min alqur'ani, da alqur'ani, na cewa innahu alhaqu, qur'ani gaskiyar ta tsagaronta kamar 12 rana, to haka yake direct wurin Allah, min rabbika, daga Ubangijinka. Walakinna aksaran nas, mafi yawan mutane, ai ahlu makkata da qur'anin ka sauka, la yu'minuna, ba su imani da shi, saboda su abin da addamuwarsu misa za a ɗauko wanda ba shi ne cikin manya-manyan gidaje ba a ce shine shugabansu. Sun so a ɗauko annabi cikin manya-manyan gidaje waɗanda suka gani wurin su nan a gidaje a ce shine annabi. An ɗauko wani can gida ya tashi gidan marayu, shi ya tashi maraye, ya tashi kaza, a ce kuma shine za su bi. To duk yadda an kai ba su bi, wannan hasada ba ta bari. To shine wa man azlama mimman iftara.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Wa man aila ahada, babu wani mutum guda azlama wanda ya fi girman zalunci mimman iftara, daga wanda iftara ya ƙaga kaziban ƙarya alallah ya jingina ma Allah. To wannan an kai shine ƙarshen zalunci. Bi nisbati shariki wal walad ilaihi, ya ce Allah biyu ne, ya ma Allah sharik, ko ya ce Allah yana da ɗa, to wannan shine ƙarshen wanda ya kowa zalunci. Amma wata aya sai aka ce wa man azlama mimman mana'a masajidallah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha, ba wanda ya zalunci daga wanda ya je rizqi masalaci ya hana ambaci Allah ya ta ibadodi ya buge, to shi kuma wanda ya zalunci can. To nan kuma sai aka ce wanda ya zalunci na wanda ya jingina ƙarya cewa Allah na da abokin tara ko yana da ɗa. Ula'ika yu'raluna, waɗanda za a shirin gilma ala rabbihim wajen ubangijinsu, su kawo hujjar da a gare su yawmal qiyamati jumlatul khalqi, cikin talikai gaban jama'a. Mi dalilin ka? Baka da wani dalili. Ko kuma na ji wasu wani suna haɗi a jawo waɗannan su ko har aka yi magana ina na sun ka ji Allah na da aboki, ina abokin shike, aina ma aina allazina, ina waɗannan yushrikuna da kuka tarewantar da Allah su, sun haku ba su nan. Wa yaqulu al-ashhad, masu shaidarsuwa sun shaidarsuwa su ne mala'iku da abin da kuka yi, jam'u shahidin ne. Wa humul mala'ikatu yashhaduna, suna shaidar lirrusul ga manzanni bil balagi, sun yi da manzanni, sun yi da sako. Duka mala'iku za su shaidar da kowane annabi, ko da mutanensu za su yi ta gaddama, amma dai su za su shaidar da cewa kowane mutane ne sun isuwa. Kowane annabi za a kira ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce wala nas'alanna allazina ursila ilaihin wala nas'alanna almursalina wala naqussanna alaihim bi ilmi wa ma kunna ga'ibina. To wannan za a tambayi wanda an ka aiko ma da waɗanda suka aka aika. To za a samu challenging din juna, su dai za su ce mun isuwa waɗanda an ka aiko, su ko waɗanda an ka aiko ma jama'a suna cewa ma ja ana min bashirin wala nazirin, ba wani mai gargaɗi da ya taɓa to muna. Su ko sun yi sace a ce hallaka shahid, za a fara da shi annabi Nuhu, kana da shaida? Ce yana da shaida. Wa shaida kai? Ce ummata Muhammad, al'umma manzo Allah. Tunda ya ce ya isuwa, an tambayi jama'a sun ce bai isuwa ba, to kana da shaida? Ya ce eh, al'umma manzo Allah. To sai a kire su, sai su karanta inna arsalna nuhan ila qaumihi a nan zir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Za su karanta har ƙarshe, lalle kai ka ba da shaida.
Wannan al'umma sun ba da shaidar ka isuwa don ga sun karanta cikin littafin su ga suka yi, a koma kiran wani ko wani. To wannan shine saboda haka ya ce humul mala'ikatu yashhaduna, mala'iku suna zama shaida lirrusuli ga kowane manzanni manzo bil balagi ya i da saƙo, wa alal kuffari kuma ya shaida kahirai bit takzibi sun ƙaryata. Kowane kahiri mun karanto ya ƙaryata, can ƙarshe an ka sai ce wa kazzabuhu wa akhadhahumus sa'iqa, ko kazzabuhu wa agraqnahum wa kazzabuhu. Kana ji kowane ya an ka karanto labari suka ji an sun ƙaryata, sai Allah ya ce muku muka halakar. To lalle ko sun ƙaryata, abin da ka faru ya faru duniya. To ha'ula'il lazina, wa'annan su ne kazzabu, wa'anda suka ƙaryata ala rabbihim bisa ga ubangijinsu. Ala la'anatullahi, ita la'ana Allah, in an ce la'ana nisan ta ka ga rahama, shine kalmar la'ana. Ala zalimina ta tabbata ga azzalumai, almushrikina masu shirka, masu hada Allah da wani, babu magana rahama gare su. Suka allazina yasudduna an sabilillah, wa'annan da suke bijirar da mutane, su ba su hau musuluncin ba kuma sun tare hanya kan wani ya hau dinil islam, addinin musulunci. Waya buguna suna neman karkata ce shi musuluncin, ya ɗalibuna sabila iwaja, suna neman hanyar ta zama karkatatta, mu'uijatan abin karkacewa. Wahum bil akhirati hum, su ma lahira kafiruna, suna karkace zuwa ga hanyar aljanna, kuma sun tabbata kahirai. Ula'ika lam yakunu mu'jizin.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب. ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Ula'ika wa'yancan da mun ka faɗi, lam yakunu mu'jizina, ba su kasance suna gajiyar da Allah nan halaka su ba, fil arli wa ma kanu lahum, kuma ba ma kana lahum, babu gare su, min dunillah, ba su da wani Allah kuma, ai gairihi wani ne, min auliya a wanda za su yi soyayya su bauta mai cikin bin da'a, ba su da, ai ba su da ansarin mataimaki, yamna'uhum mai taimakon su ya hana su min azabihi ga a azabtar da su lahira, ba su da wanga. Yula ablahumul azabu, suna ma adda dabulin din azaba, ko an sa su cikin wuta sai an koma sa su cikin wani drone, wanda drone ya hauta kuma a koma kullewa da marhi. To wannan shi ne za a saboda mi dalilin nasu laihi biyu, ba su musuluntan ba, ba su bari wani ya hau ba, sun tare. To suna su za a yi musu wannan bi'il alihin da ɓatarsuwarsu ga gairahun, su sun ɓace sun ɓatar da wasu. Ma kanu yastadi'una sam'a, ba su kasance yastadi'una sun mallaki a sam'a ji alhaƙa gaskiya, wa ma kanu yubsirunahu, ba su zan kuma sun mallaki gani wanda suke samu ba, ai lifiradi saboda hwaihwayewan karahatihin kyamarsu lahu, ka annahum lan yastadi'u zalika, kana cewa kamar ba su da ikon ne, amma suna da ikon amma ba su hau ba. To sun koma da su da wanda babu duk ɗai, ga jin amma bai amfane su ba, ga ganin amma bai amfane su ba. To su ne Allah ya magana, ula'ika allazina khasiru.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Ula'ika allazina khasiru, wa'ancananka da mun ka zano su ne wa'anda suka kai ƙarshen hasara suka taɓi, don za su rasa gidajensu na aljanna, za su rasa matansu na aljanna, za su rasa dukkan ni'imomi na ƙoramu. To wannan shine hasara ta ƙarshe, limasirihin, don makomarsu za a tattara su ilan nari, zuwa ga wata irin wuta almu'abbidati alaihim, wadda ana tuttusa ruruwar ta har abada, babu sadda za ta yi lum wannan wutar ko ta sassafta, kullun ƙara hargida ɗaya ta kai wutar, kullun cika ta kai da hushi. To wannan wuta ita ce mazauninsu. Wannan wuta kuma Mala'iku sun shekara 1000 suna rura ta, ta koma bakin kirin, ta koma sun ka shekara 1000 ta koma fara fes, suka shekara 1000 ta koma jawur. To wannan wutar tana nan bisa ga wannan sifa, nan na za a sa su, sai fata su ta kwalɗe duka da bakin kai zuwa ƙasa ta zube. Kayan wata anjima Allah ya ruhe su, ya ruhe wannan fata, ya yi wata fata ya ruhe jikin. Kullu ma na lijat juluduhum baddalna juludan gairaha, ya ce li yazuqal azab. Duk lokacin da fata ta kwalɗe, don wutan naja'atu lishawai tana kwalɗewa ga fata kai, ta da man adbara wa tawalla, tana kiran wanda ya ba da baya bauɗi bai musuluncin ba. To wannan wuta duk ta kwalɗe sai a koma zuba ma sabon fata don ka ɗanɗane azaba. To wannan shine. To saboda haka wata irin wuta ita ce ka jiransu. Ya ce ma kanu yaftaruna ko walalla anhu ma kanu yaftaruna, su walalla abin da suka bauta ma ya faku, ma'ana ya ɓaci can gidan lahira, gunkin ba su gane ba ko wani mai kama da shi. Ma kanu yaftaruna, abin da sun ka kaka ƙarya sun ka ci shine matsayin Allahnsu. To yan je lahira hilin kiyama ba su ganye. Man min da'awar shariki, wanda sun kai faɗin sharik ne, la jarama haƙan da gaskiya, annahum fil akhirati humul akhsarun, humul akhsarun su ne ma'abuta ƙarshen taɓewa na hasara fil akhirati, an je lahira. Ka bauta ma abin da shi ta kai ne kai shine aka hura wuta da shi, to wurin wa zaka na? Babu. Innal ladzina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Innal ladzina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani da cewa akwai Allah guda ne, da cewa Allah bai da abokin tarewa, da cewa Allah bai da mata, da cewa Allah balantana a sa a cinci ɗa, da cewa Allah nan shine maƙagi ba tare da koyi ya ga wani yayi ko neman taimako a wurin wani, da cewa Allah nan baya an gaje duk abin da aka yi balantana a yi kwana sharka yana kule, da cewa shi ya aiko wannan annabi da sauran annaba duk masu gaskiya na, da cewa shi mala'iku masu hidima ne, ba maza ne ba mata, ba su ci ba su sha, da cewa dukkan abin da annabawan suka ba da labari tun daga zaman kabari, tambayar da za a yi har zuwa hitowar hilin kiyama da za a yi tashin hankali, har zuwa inda za a auna aiki, har zuwa inda za a yi hisabi, har zuwa inda za a tsaya kotu Allah a yi shari'ar da ba ta jiran appeal ko Sunday da ran Monday ya dawo weekend, da cewa akwai gidaje za a ba su aljanna da wuta, duk ka imani wayan ga abubuwa. Wa amilus salihati, ka biyo da aika na ƙwarai, ba imanin kaɗai ka zo da aiki kuma mai kyau. Wa aqabatu, ka samu natsuwa, ka zauna bisa ga haka, ka yadda da haka. Waɗa ma'anu, ka natsu, au anabu, ko ka dawo bisa ga wannan kaya zaman ninka, ila rabbihin, zuwa ga Ubangiji. Waɗanda sun kai haka, ula'ika ashabul janna, su ko su ne ma'abuta zaman gidan aljanna. Allah ya sa da mu. Un su biha khaliduna, a cikin aljannan nan suna da abin da ya shiga aljannan nan, khaliduna, kaddara dawwama su zama na dindindin. To ya kuhi shigan don abin da za a ɗanɗana ma a yi sheka, wani ma na cewa in don haka na da ba kun ɗanɗana min ba. Ga abubuwa na daɗi ka ba mutum ka ɗan ‘yan maika ko hisaba, wani ce da dori ma baka saba ka sa ni saba ba, to da ya himini. To sai an ka kawo aljanna, ita kan babu hitowa. Khalidina fiha, khaliduna fiha, suna abin kaddara mu dawama, zamana na dindindin, zamana da ba a neman komi wurinka, babu biyan kuɗin nefa, babu biyan kuɗin wani abu. Duk waɗannan gidaje na duniya na tambaɗa su ne adda waɗanga abubuwa. Jidali ɗaya na gwada ma ita duniya, amma lahira shiga ɗaya haka ka shiga shi kenan, duk abin da kaka so da ka nasa gashi ko mina na. Duk da wani kai tunani duniya cewa wane shi mi suna ne, sai a kawo sunan rubuce da gol a gwada ma, kana cewa wane sai a jaye, saboda ba a son kai tunani aljanna, balantana wani abu. To saboda haka gidaje na waɗanda suna da farko amma ho ba su da ƙarshe.
Allah ya ce su ko gidajen duniya ga su da farko kuma ga su da ƙarshe. To an ce ka zaɓi wanda haka so, an kawo kuma rarraba an aji wanda duka ka so ka zaɓan ma kanka. In ka bi nan wannan gida lifta ta za ka hawa sama ka yi, tana da jagora guda biyu, ga Alƙur'ani ga Annabi Muhammad. Da ka yi shikenan sama za a yi da kai, li'annal jannata takunu fis sama'i sabi'a, saboda aljanna tana sama ta bakwai. Saboda kullun in za ka yi to aljanna sama ne za ka tahi. Shi yasa inda an kawo wajen aljanna sai a ce hum darajatu, darajat. Ka san in ka je ga gidaje, abin da malamai suka kwatanta cewa darajat, za ka iske an yi ko ga ma'aikata za ga an yi benaye. To za ka iske wannan ofishin ogan sai a ce can sama, shine ogan sama, kaga darajat hawa. To shi kuma ita ma aljanna ai haka an ka yi ta, ba haka an ka jera ta ba, takwas ne amma haka suke sama suna tafiya, ba haka an ka jera su haka ba gidajen aljanna. To saboda haka darajat, ina ne zamanka na duniya, ina ne level ɗin imanin ka ya tsaya, to sai inda za a je ka daban. Wancan ina na sai inda za a kai sama daban. Kamar lifta na shi aikin ka in kai shine nauyin lifta ɗaukar ka sai ta tahi. Ina fata kan fahimta. To shine ita ko an ka zo wajen wuta sai a ce darakat, innal munafiqina fi darki, shi ko gidan ƙasa, wato step step na ƙasa kenan. To wanda a sama to su ko su ne a waɗanda a da sassabci na kahirci ko nan masu yi musu haka nan. To inda za a kai can ƙasa inda ta fi zahi, to fil munafiqina su ne can su ko inda ya zama matakin da ya matsala, kamar inda muka cewa inda a gulbi, to can za a kai su, su munafukai. To saboda haka haka wuta take, shi ko aljanna haka take. To sai a kawo shugabanta a aji, sai a ce ita wuta jagoranta ga ta nan guda biyu, tana da duniya wadda ka ruɗinka, tana da kuma shaiɗan, shi shaiɗan. To zaɓi wanda kaka so, biyu ɗin ga za ka bi duniya da shaiɗan, ko biyu ɗin can za ka bi Alƙur'ani da Annabi Muhammad. Don haka bisa ga mutum mararraba hanya yake, mararraba an ka aje shi. Da nan mararraba ana gane inda ka ɗauka ka zan marar rabo daga mararraba, ana gane inda ka ɗauka ka samu rabo. To duk wanda ka kai shi na Qur'ani ka cewa hadainahun najdaini, mun shiryar da mutum annajidain, hanya guda biyu. Falaqta hamal aqabata wa ma adraka mal aqaba, duk inda aka so ka ɗauka. To wannan babu zalunci ga harkar lahira, ba a zalunta ko da kwalhwa ne na guntsu wannan, babu, ba a zalunta mutum. To shine Allah ya ce waɗanda suka yi haka ulaika ashabun janna, su ne ma'abuta aljanna, hum fiha khaliduna, suna abin kaddara ma dawama. Na baku tarihin wani basarake wanda basaraken nan sai sa aka yi gidaje, an kai wani irin gida ma kekin gida, duk inda ya ji ina son gidan ya bambanta da gidan kowa, amma komi akwai ciki. Ya shirya, bayan an kammala gidan sai ya gayyaci duniya, duk inda kake ka taho ka zo wajen buɗe gidan. An shirya komi, ka baka abin da kaka so ka hita in ka ci, amma abin da ya kaso duk wanda ya ce ya ga wata matsala ga gidan, to shi wannan kar a bari hita hiya. Wato gidan yana da gaci, inda yake da gaci wuri kaza, to shikenan sai a tsaye ka. Mai gidan ya ce yana son kai ku ga juna, in ba haka ba sai ka ɗibi abin da za ka ci sai a sallame, ba sai ka gane ba. Amma da ka ci ka ji matsala, to wanda duk ya ce ya ga matsala a gidan to a tsaisuwa mai shi. To su ne mutum biyu an ka sama, su ne suka ce su kan sun ga matsala, aka tsaishe su suka yi magana da shi basaraken. Kuna kun ka ce ku biyu kun ga matsala ga gidajen ga? Sai eh lalle muna mun ka daɗi mun ga akwai matsala ga gidajen. To wace irin matsala ce? To matsala ta farko da muka gani, yau da gobe gidan zai rushe, yau da gobe an ƙyale shi saboda daɗewa. Matsala ta biyu, ya ce matsala ta biyu mai shi wanda a ciki za a hisai, komi ta daɗe za a hisai cikin gidan. Sai ce to kun san wasu gidaje da ba su da wagga sifa? Suka ce lallai ƙwarai. Wai mi gidaje ne? Ce gidajen aljanna. Allah ya ce wa ma hum bi kharijina, su yan aljanna ba a hitar da su, zama ne khaliduna, suna abin kaddara mu dawama. Suka dai ba hujjojin su cikakku. Ya ce to ya za a yi wa'anga gidajen ni in same su? Suka ce za ka bi dokoki na abin da Allah ya umarni, kuma ka yanke ga zuciyarka ba dokokin su za su kai ka aljanna ba, tsammanin rahama ta yi na kayan da'a Kana tsammanin ka zama cikin masu sai to shikenan, sai ce to a bashi musulunci, sai musulunta. To wannan shine. To saboda haka duk abin da ka yi gidajen duniya ko ka zauna cikin duniya tana da matsala ta duniya, tunda an ce cikin wahala an ka yi ka. Dama aljanna ita ce an-ni'ima. Nan duniya ko wanda ya to laqad khalaqnal insana fi kabadi, mun halicci mutum cikin wahala, ko yana da samu cikin wahala yake, ko yana da talauci cikin wahala yake. Komi dai kai duniyar ba a ce ka to ka huta ba, ba a to ka to ka ji daɗi ba. A'a, ainihin abin da a hakikanin ɗin jin daɗi to duniya babu shi cikinta. Malam Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce duniya in har tana da daɗi, to inda daɗinta yake yana nan ga hauren zaki, babban hauren nan, zagan nan, nan wurin nan an kalaka duniya. In kana zuwa ka je ka ɗauko. Shi ko Malam Abdullahi Gwandu, kanin Shehu Usman Dan Fodiyo, ya ce duniya ba ta daɗi, har tana da daɗi bar a kwatanta ma inda yake in har daɗi na. Shine ka ɗauko kaya taƙaice takai takai har wuyanka ya shige saboda nauyinsu, wani ce kayan an sama sadaka tallaba ka azamai suna kai ga kai ne, kana batun cewa wai ka huta a saɗe ce an shi kayanka. To wurin nan an sa nan da ya zuwa mai suwan, to in tana daɗi wurin nan na ka kusan jin haka wani ma wahala ta to sabuwa. To kowane su dai abin da ya nuna dai ba ta da daɗi ta duniya, babu daɗi cikinta. To shine wannan. To saboda haka Allah ya ambace aljanna, ana ta kawo aljanna, ana ta kawo aljanna da abin da a cikinta kala iri daban-daban, nau'ukan abubuwa wayanda a cikinta ga sunan ba su lisahi. Ana farawa tun daga cewa wayanda a gidajen aljanna, wayanda Allah ya ba aljanna, to an ba su aljanna ne sakamakon da'a da suka yi ma Allah. Wa ni'ma ajrul amilina, ma dalla da ladan masu yin aiki, aikin da kai na bin umarnin Allah, amma kuma ba aikin kana ka kai ka ba. Dan manzo Allah ya faɗa cewa la yadkhulanna ahadakumul jannata amaluhu, ba wani mutum ahadakun ɗayan wanda yake amaluhu aiki ne yadkhulanna ya shigar da shi gidan. Sabai suka ce qalu wala anta, koda kai ne, mun ga kai in ka fara nahila sai kwabrinka ya kai ƙara, jini ya kumbura ga kwabrinka. Yace wala ana, koni aiki na bashi kai ni aljanna, illa an yatagammada ni Allah bi maghfiratul lahu wa rahmatu, sai dai Allah ya lulluɓe ni da gafara ta da rahama ta, ni ma aiki na bai kai ni. To tunda annabi ya faɗi haka, to babu wanda aiki ne zai kai shi. Wani ma da ya gwada ka je ƙarshe da an ka kwashi mutumin da ya roƙi Allah yana saman tsibiri, tsibirin gada yake ta duniya tsawonta shekara 500 na, amma shekara 200 duk tsibiri ne, kuma tsibirin ba abin da a bisa gare ko wata halitta babu, haka ɗaya yake shekara 200. To 200 ko an ka ce dukan ruwan teku ne, su kuma babu abin da a samansu, sauran 100 cikin 500. 100 ɗin nan sai aka ce 80 shi ko mazaunin Yajuju da Majuju ne, kaga 480. To wannan 20, to nan ne ɗan adam da dabbobi da duk wata shigantaka bisa ga 20 na ake cikin 500. Duk wannan shi duk tsawon nata da wani abu, to bisa ga 20 na ake. To shi wannan cikin tsibirin yana wani gehe saman wani ruwa, ruwan gishiri na wasu shayuwa ruwan nan, amma yana saman inda ruwan sun kai rawon sun ka aje wani ɗan tsibiri wurin, to nan yake Allah aje shi. Sai da ya shekara 550 wurin nan, 550. Amma kuma ruwan nan ba su yi ka sha ba, wasu ruwa ne Allah kai su mai saman tsibirin ya sha, waɗanda ka sha ba waɗanda na kanwa ba. Sannan abinci aka su mai duk ranar Juma'a yana samun a yi suwa mai wani abinci, zai hito ya ɗiba wani icce na kamar rumani, sai kuma wani mako duk shekarun gada duka ba ta yi ba, kuma ya sake roƙon Allah, ina da wani abu da nika son kai min, ina shine kai min ya Ubangiji lokacin da zan mutuwa ya zan lokacin da bawa ya yi zama kusa gare ka, to a ɗabi raina wannan lokaci shine lokacin da mutum ya miƙa sujuda ta yi ga ƙasa. To babu lokacin da mutum ɗan adam yake zama kusa ga Allah kamar irin wurin. To ina son a yi min haka, in zan mutu sai na yi sujuda. Sannan in yi sujada kuma ban so ni a ɗaɗɗako ni daga sajadar, ina nan da sajadar nan haka duke, sai an kai an busa ƙaho, tashin da zan yi tashin bin jama'a ne a yi kiyama, kuma ina son a yi min haka. Ya roƙi Allah, to kuma duk Allah ya mai haka nan.
Duka an tsare mai haka za shi. Manzo Allah na Jibrilu ka ba labarin haka, wannan ba haka za su yi da haka. To amma ƙarshe sai Jibrilu yake ce ma annabi, ka san yadda za su za je an je hilin kiyama ha, wanga abu duk da an kai mai Allah zai ce to idkhulu abdi aljannata bi rahmati. Wancan mutum a nemo shi, Allah ce ku kai mishi aljanna da rahamata. Shi ko sai ce bal bi amali, Allah da aiki na dai, abattuka hamsa mi'atu amin wa hamsina, in bauta ma shekara 500 a ce ba da rahama ba da aiki ba. Sai Allah ya ce mala'iku ridduhu, ku dawo, waƙi su a yi lissafi da ni da shi, tun da ya ce da aiki. To za a zo mutunan nan ganin da ya yi ni'imatul basari, ni'imar gulob ɗin na ido ya yada mai, ba gulob ɗin ba, fat ɗin yin idon ba, ganin da ya idon ya ta yada ma, sai a to duk aiki ne gaba ɗaya na shekara 550 su ƙare wurin. Sai mala'iku ce muna jiran kawai ga sauran gaɓoɓi da sauran abin da ake so, aikin kawai bai biya gani ba, duka kana kallo an ka yi ɗauka ana masa, shikenan babu aikin. Sai ya so gama Allah, shikenan aiki ne ya ƙare. Sai Allah ce to ku tayar shi wuta, idkhulu abdi annara, ku zai ku sami shi wuta. Sai a kama hanya, sai ce bal bi rahmatika, bal bi rahmatika, ina tuba da rahamarka yanzu ban kuma cewa da aiki na. Sai Allah ce to a dawo da shi, a tai da shi aljanna, na da yana kaddar dan aljanna ne nan, na yadda ɗaya na don hisan da ni da shi wa biyo wani bashi, shi ya sani ci ai wannan lisahi. To wanda ya shekara 500 inda yake bai ganin mutane, bashin magana ta wani cicin suna, babu wani abu da yake illa ibada, kamar sauma'a ta wurin ibada wurin 550. To aikin shi ma ko ni'imar gani bai biya bale sauran part. To ina na kai ka samu cewa aikinka kana tsammanin aikinka ka shirya da Allah, sai dai rahama tashi. To wannan shine. To saboda haka Allah maɗaukin sarki ya ce to waɗannan mutane su ne waɗannan da za a sa cikin aljanna, ulaika ashabul janna hum fiha khalidu. Sai ce masalul fariqain.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلى الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. صدق الله العظيم.
Yace masalul sifatul fariqain, sifar gurb guda biyu, alkufara wal mu'minin, sifar kafirai da muminai, kal a'ama wal asam, tankan mutum ne makaho kuma kurma. Wannan misalin kafiri kenan. Haza masalul kafiri. Wal basiri was sami'i, mai gani kuma yana ji garau. To wannan haza masalul mumin, misalin mumini. To in tambaye ka wayan ga guda biyu da na faɗi, hal yastawiya ne masalan, suna daidai ga kwatanci, wanda yake baya gani baya ji da mai gani ya ji kuma yana gani garau? La, ba su daidai. Afala tazakkaruna, ba ku astuwa? Nan mun gwada mumini, na mun gwada ma kahiri, kwatancin wani wanda suke ga duniya. Fihi idgamu ta'ifil asali fi zali tattaizuna. Wala qad haqiqa arsalna, Allah ya ce mun tadda dan sako muka turo Nuhan, sunan shi Nuhu, ila qaumihi, zuwa ga mutane ne. Shi asalin Nuhu sunan shi Abdul Ghaffar. To amma saboda sun sa cikin wani taki, sun zuba mai shara, sun danne mai, ya yana wahala yana Nuhu. Wannan Nuhu ɗin nan, kalmar nan, to ita ta mai da shi ana kira ne Nuhu. Shikenan Nuhu sai ya rinjaya. Ila qaumi, zuwa ga mutane ne, ai bi anni wa fi qira'ati bil kasari ala huzbil qawli. Yace wa mutane inni lakum, kun ganni, nazirun, mai gargaɗi nike da abin da a cikin wuta, mubinun, bayanannen gargaɗi, bayanil inzari, mai mabayanin gargaɗi, an bi Allah ta'budu, kar ku bauta ma kowa illa Allah, sai Allah. Kun ga duniya inda ta hito tun daga Adam har zuwa yau ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Amma yanzu ku ne awwalu man ittakhadha al-asnama, ku ne farko wanda suka riki gumaka kuka maishe su abin bauta. Shi yasa aka turo ni in zama annabin farko Wanda yake da doka da shari'a, anbiya shari'atul khams. To ni na zo in fara da kuwa, la ta'budu illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum, ni ina jin tsoro in abattum gairi, in kun bauta mu wani shi Allah, ina ji muku tsoron azaba, azaba yaumin alim, azaba yini yini mai raɗaɗi, mulamu abin samu raɗaɗi fi duniya nan duniya, wal akhirati da lahira. Wannan shine. Saboda haka wannan maganar da ya faɗa ita ta za a tambaye su, a ce ya ƙauma, ya ku mutanen Nuhu ɗin, a ce muku hal balagatu, abin da muka turo shi ko ya yi da sako, ce ma ja ana min bashirin wala nazir, su ce wani Allah wani bai taba zo mana ba. Kai ha hallaka shahidi, ce eh ina da shaida ya Ubangiji, ummata Muhammadi. To wannan za a yi ta yi rana su ki bawan ki za a yi da kowane annaba da mabiyansu, kowane saboda inda ya gani inda zaina sai ce shi kan ba a yi ba, shi ko ga ce shi ko ya isuwa. To shine wala nas'alanna allazina ursila ilaihi wa nas'alanna al-mursali, a tambayi wanda an ka aika da waɗanda suka aka aika, kowane sai ya ce ya isuwa. To shine inda za mu kwana kenan. Allah ya taimake mu, Allah shi mana jagora. Abinda muka faɗi kan kuskure Allah shi yafi, abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi.